Ita ce. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano. Yau muna 20 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 11 miladiya ta 2024. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsir Surat Ali Imran, wanda ba mu gushe ba muna tafsirin aya ta 104. Wannan shine darasinmu na 75. Kafin mu shiga karatu, akwai ‘yan uwanmu da Allah ya musu rasuwa, musu addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Da ciki akwai Malam Sunusi Mustapha Magashi, wanda Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata. Haka nan akwai Alhaji Muhammadu Manzo, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Sa su a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya kyautata ƙarshen su, Allah ya kyautata makwancin su, Allah ya haskaka kaburburan su, Allah subhanahu wataala ya karɓi kyawawan ayyukan su, ya yafe musu kurakuran su, Ubangiji ya sanya aljannar Firdaus ce makomarsu, abin da suka bari a baya Allah subhanahu wataala ya kula musu da bayansu, Allah ya alkinta musu bayansu, masoya da ƴan uwa da ƴaƴa da abokai, Allah subhanahu wataala ya ba su haƙuri da juriya, ya kuma ba su ladan haƙuri. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah subhanahu wata'ala ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Lalle a samu wasu jama'a daga cikin ku yad'una ila alkhairi, da za su riƙa kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi, za su riƙa yin umarni kyakkyawan abu, wa yanhauna 'anil munkari, za su kuma hana mummunan abu. Allah ce wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan kuma su ne masu samun babban rabo. Wannan ayar satin da ya gabata mun fara tafsiri a cikinta. A wannan ayar Allah subhanahu wata'ala yana umarni ga wannan al'umma. Lalle a cikin wannan al'umma a samu wata jama'a wanda aikinsu shine waɗannan abubuwa da aka ambata. Yad'una ila alkhairi, suna kira zuwa ga alkhairi, dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala yake so ya yarda da shi, su yi kira zuwa ga aikata wannan abin. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ya'muruna bil ma'ruf, suna kuma yin umarni da kyakkyawan abu, wa yanhauna 'anil munkari, suna hana mummuna. Wanda waɗannan abubuwa guda biyu suna cikin ad-da'watu ila alkhair, suna cikin kira zuwa ga alkhairi, amma duk da haka Allah ya ware su da ambato ba dan wani abu ba, dan ya nuna muhimmancin al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkari, kira zuwa ga kyakkyawan abu da hana mummuna, cewa wannan abu jigo ne daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta ma wannan al'umma, dole ne a samu wannan tare da ita. Idan kuwa ba haka ba, to Allah subhanahu wataala yana iya saukar da uqubarsa Uƙubar da za ta gama kowa da kowa. Allah ya saukar da wata azaba da wata musiba wadda za ta shafi kowa da kowa. Hadisi ya tabbata cikin Jami'ut Tirmidhi da Musnad na Imam Ahmad, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum iqaban thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi na rantse da wanda raina yake hannunsa. Annabi ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, wallahi ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ku hana mummuna, ko kuma yana dab da Allah subhanahu wataala ya aiko muku da wata uquba da wani bala'i da za ku yi ta addu'a Allah ba zai anshi addu'a ku ba. Kaga wannan yana nuna girman al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Idan ya zanto al'umma ta yi watsi da wannan janibin umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, ya zama na kowa yana yin abin da ya ga dama, ana saban Allah, babu mai daga kara, babu mai magana, babu mai hanawa, an yi watsi da umarnin Allah, babu mai umarni da shi, babu shakka Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale al'umma ta ci gaba da tafiya a haka ba, sai ya aiko da azabarsa, sai ya aiko da wani bala'i. Bala'in kuma in ya zo ba zai taƙaita akan waɗanda suka yi laifin kaɗai ba, zai shafi kowa da kowa. Dalili ko saboda an haɗu wajen barin umarni da kyakkyawan abu, wajen hana, wato barin umarni da kyakkyawan abu da kuma hana mummuna. Wanda wannan ɗabi'a ita ta jawo Allah subhanahu wataala ya la'anci banu Isra'il. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Allah ce Allah an ci banu Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawud, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, bisa harshen Dawud da Isa dan Maryam. Wato Annabi Dawud da Isa dan Maryam sun la'anci banu Isra'ila. Zalika bima asaw, saboda laifin da suka yi wa Allah da kuma ƙetare iyaka da suka riƙa yi. Allah ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance ba sa hana junansu wani mummunan aikin da suka aikata. Ba sa hana junansu mummunan aikin da suka aikata. Mutum zai ga ɗan uwansa yana aikata mummuna, ba zai hana shi ba, kuma wannan ba zai hana ya zauna da shi gobe su yi hira da shi ba, ya abokance shi, su yi tafiya tare, su yi mu'amala tare. Wannan ta sa Allah ya tsine musu. Allah ce tir da irin wannan mummunar ɗabi'ar da suke aikatawa. Kamar yadda aka sani, canza mummunan abu matakai ne daban-daban. Akwai mataki na masu mulki waɗanda za su yi amfani da ƙarfin da Allah ya ba su da ikon da Allah ya ba su na su dakatar da duk wata barna da take yaɗuwa. Wannan aikin su ne. Akwai mataki na malamai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su ilimi, suka san abin da yake daidai da wanda yake kuskure da wanda yake laifi. Su kuma su yi amfani da wannan ilimin su faɗakar da mutane, su wa'azantar da su, su ja hankalinsu akan abin da ake yi ba daidai ba a daina. Sannan mataki na uku shine matakin wanda ba zai iya ɗaya daga cikin waɗancan biyu ba, ba zai iya aiwatar da hannunsa ba, ba zai kuma iya furtawa da bakinsa ba, to shine ya ƙi abin a zuciyarsa. Wannan mataki ne wanda wajibi ne akan kowa, baya kuma iya haɗuwa daga kan wani. Shine mutum ya ƙi abin da zuciyarsa, wanda wannan shine mafi raunin imani. Hana mummunan abu ko umarni da kyakkyawan abu da hana mummunan abu, babu shakka a musulunci wata farida ce a musulunci, wanda kuma tana da dokoki da ka'idoji, kamar yadda kowace irin ibada da musulunci ya zo da ita, yana shimfiɗa mata dokoki, yana shimfiɗa mata ka'idoji, yana shimfiɗa mata sharuɗa. Sharaɗin farko shine a san munkarin da za a hana, a tabbatar da cewa kuma munkar ne. Abinda ake son a hana ɗin, shari'a ta yi umarni da ta yi umarni da hani ga barinsa. Wani abu ne wanda yake akwai ɓarna a cikinsa. Shari'a ita ce take tantance munkari, take cewa abu kaza ba kyau, Nassi na Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da bayanin da malamai za su yi akan waɗannan madogara guda biyu. Dan ake tantance abu kaza munkar ne. Duk abin da kuma ya zama munkar ne, ba shi da kyau, to babu shakka barna ce. Barna kuma ana buƙatar a kawar da ita. Haka nan al-ma'ruf shine abin da shari'a ta zo da shi ko abin da shari'a ta yarda da shi, sawa'un abin nan wajibi ne ko kuma mustahabbi ne. Abin da yake wajibi ko abin da yake mustahabbi, abu mai kyau da mutum idan yayi zai samu lada, to shi ma sai a yi umarni da shi. To amma dole a yi la'akari da cewa dukkan sanda za a yi umarni da kyakkyawan abu a hana mummuna, ya zamanto umarni da kyakkyawan abu ɗin nan zai haifar da rasa wata babbar maslaha da tafi abin da za a yi umarni da shi, ko kuma za a hana wani mummunan abu, amma hana mummunan abin zai jawo wata barna da tafi girman abin da za a hana, to shari'a ba ta yarda da wannan ba. Dukkan wani abin da za ka yi umarni da shi, wajen ƙoƙarin umarni da wannan abin ya sa a rasa wata maslahar da tafi girman abin da kake umarni da shi, to sai a haƙura da wannan abin. Haka nan duk sanda za ka hana wani abu, hana wannan abin kuma ya haifar da wani abin da ya fi abin da za ka hana muni, to wannan hanin da za ka yi shi ma mummuna ne. Kamar mutum ne da yake shan giya, kasancewa idan ka hana shi wannan shan giyar ya dawo cikin hayyacinsa zai yi kisan kai, zai kashe ɗan uwanka musulmi, to haramun ne ka hana shi shan giyar, ka bar shi ta shan giyarsa ya yi ta tambelansa. Matuƙar ka san in ka hana shi ya wartsake, to zai ɗau makami kuma ya soki ɗan uwanka musulmi. To bai halatta ka hana shi shan giya ba ya wartsake ya dawo hayyacinsa ya ɓarna, saboda shan giyarsa shi kaɗai ta shafa, za kuma ta dakatar da shi daga aikata wancan mummunan abin wanda ya barna ce mafi girma da ta shafi wani. To kaga a nan nahyu anil munkari ya zama munkarin shi kansa, baya halatta ka hana shi, sai ka bar shi cikin mayansa. Ko kuma mutum da yake samu ana samu yana ɗan zuwa masallaci ana sallah, sai kake matsa masa lamba cewa baya khushu'i, kaga yana ɗan soshe sosai abin nan, wani daman da kyar aka samu ya zo, matsa wannan taka sai ta ja ya daina zuwa ma, ya daina ma sallar gaba ɗaya. Kaga wannan umarni kake so ka yi da kyakkyawan abu, amma umarnin ya haifar da kuma barin wani abin da yafi abin da kake umarni da shi, shine kiyaye sallah. Saboda ka matsa masa akan cewa ba daidai yake sallah ba, yana khushu baya khushu'i, rashin khushu'in ya sa shi ya daina ma zuwa sallar gaba ɗaya, ya ma watsar da sallar gaba ɗaya. To wannan baya halatta. Kamar karantar da ilimi ne, zamana akwai wata mas'ala ta ilimi wadda idan ka kawo ta cikin al'umma za ta jawo ruɗu. Sanin ta bai zama rukuni ba, bai zama wajibi ba, kuma kawo ta zai jawo mutane ruɗu, to baya halatta ka kawo ta. Ya zo cikin athar na Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, da Imam Bukhari ya fitar da shi, yana cewa haddithu an-nasa bima ya'rifun atuhibbuna an yukadzdzaba Allahu wa rasuluhu. Ku gaya wa mutane abin da za su gane, abin da za su iya ganewa. Kuna son ƙaryata Allah da manzansa? Saboda haka ka je ƙoƙarin ka birge mutane, ka kawo wani abin da ƙwaƙwalwarsu ba za ta gane ba, su ƙaryata abin kuma Allah su ƙaryata da manzansa, kai kuma kai sanadiyar wannan. Wannan baya halatta. Ibn Mas'ud yana faɗar magana kwatankwacin wannan, kamar yadda yake cikin muqaddimar Sahih Muslim, yana cewa ma anta bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ba za ka taɓa gaya wa mutane wani hadisi ko wata magana ba wadda ƙwaƙwalwarsu ba za ta ɗauka ba, face wannan magana ta zama fitina ga wasu. To irin wannan baya halatta. Shi yasa za ka ga a cikin sahabbai da wasu malamai sun yi haƙurin karantar da wasu hadisai a wasu lokuta saboda gudun abin da waɗannan hadisan da za su karantar a lokutan a cikin mutanen za su jawo wata matsala. Kamar Imam Ahmad ya kauce wa karanta hadisan da zahirinsu yake nuna yi wa shugabanni bore, don gudun kada a samu wata matsala da za ta ja wasu su ɗauki makami su ce za su kawar da shugabanninsu saboda azzalumai ne, a zubar da jini ko ba tare da an samu maslaha ba.
To sai dakatar da karanta irin waɗannan hadisan da zahirinsu yake nuna haka. Haka nan Abu Yusuf ya kauce wa karantar da wasu gara'ib, hadisai wanda suke gara'ib ba a saba jin su ba. Haka nan Abu Huraira yana cewa ya kiyaye burgami guda biyu na ilimi, amma ɗaya ya zazzage, ɗaya bai zazzage shi ba. Da zai zazzage shi da sai an yanke masa wuya. Abin da yake nufi, wasu abubuwa waɗanda suka shafi fitintunu da suke faruwa, waɗanda hadisan da zai faɗa za su iya nuna wasu a cikin al'umma waɗanda za su zama su ne hadisan suke nufi a nan a lokacin. Da zai yi haka kuma waɗannan mutane suke riƙe da madafan iko, za su iya halaka shi akan wannan. Saboda haka ya haƙura da ambatan wannan. Haka nan shi ma Huzaifa shi ma haka yayi. Haka nan Al-Hasan al-Basri, lokacin da aka bashi labari cewa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi lokacin yana ganiyar azabtar da mutane da kashe mutane ba ji ba gani, ba bisa haƙƙi ba, lokacin yana tsaka da zaluncinsa, yana zubar da jini ba ƙaƙƙautawa. To akwai sanda ya tambayi Anas dan Malik, kusan Anas dan Malik a lokacin ya je Basra shekara ta 75 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin sai Hajjaj yake tambaye shi wace uquba ce Annabi yayi wacce tafi kowace zafi a saninka. Sai yake tambayar sa wace uquba ce Annabi yayi ma wasu masu laifi wacce tafi kowace zafi, sai ya gaya masa hadithul uraniyyin, mutanen da suka yaudari Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka ce sun musulunta, suka zo Madina, sannan sai yanayin Madina bai karɓe su ba, sai suka tashi cikin su yana kumbura, sai Annabi ya ce su je wajen makiyaya masu kula da raƙuman sadaka, raƙuman zakka, su tatsan musu nonon raƙuman da kuma fitsarin raƙuman su sha. Da suka je suka tatsan musu da nonon, suka tatsan musu nonon, suka samu musu fitsarin, suka warke, sai suka kashe waɗannan makiyayan, suka tsitsire idanunsu, suka je suka jefa su a rijiya, suka kora waɗannan raƙuman, suka kama hanya za su gudu. Annabi ya samu labari, ya aika aka kamo su, su ma aka kashe su, aka tsitsire idansu. To wannan uƙubar da Annabi ya yi ma waɗannan mutanen ita ce sai Anas yake gaya wa Hajjaj, shine Al-Hasan al-Basri ya ji labari ya ce kash, ban so ya gaya masa ba, dan zai iya amfani da wannan hadisin shi kuma ya dinga cin zarafin wasu mutane, yana tsire musu idanu, yana karkashe su. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Aisha, laula anna qaumaki hadithu ahdin bi jahiliyatin la amartu bil baiti fahudima fa adkhaltu fihi ma ukhrija min wa alzaqtuhu bil ard wa ja'altu lahu babayn, baban sharqiyyan wa baban gharbiyan, fabalagtu bihi asas Ibrahim. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake ga sayyidatuna Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ce ya Aisha, ba dan dai mutanenki, yana nufin Qurayshawa, ba su daɗe da rabuwa da jahilci ba, da jahiliya ba, wato ba su daɗe da shiga musulunci ba. Lokacin da aka yi fathu Makka an samu waɗanda suka musulunta da dama. To a wannan lokacin Nabi yake gaya wa Aisha radiyallahu ta'ala anha, ya ce ba dan mutanenki, yana nufin Qurayshawa, ba su daɗe da barin jahiliya ba, da na yi umarni an rushe ɗakin Ka'aba, an shigar da abin da aka fitar a lokacin ginin da aka yi a jahiliya bayan ta rushe, saboda dukiyar da suka gina ta bata kai su gina ta yadda take a sanda Sayyidina Ibrahim ya gina ta ba. Saboda haka sai suka rage wani abu a ciki. Sai ce da na rushe ta, na dora ta akan harsashen farko da Annabi Ibrahim alayhi salam ya dora ta akai, na kuma sauko da ita ƙasa, domin sun ɗaga ta sama yadda sai wanda suka ga dama ya shiga, wanda ba su ga dama ba zai shiga ba. Saboda haka ƙofar ta tana can sama. Sai ce da sai in yi ƙasa da ita, in yi mata ƙofa guda biyu, ƙofa ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, a shiga ta gabas, a fita ta yamma. Ya ce in dawo da ita daidai da asasin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina ta a kai. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mata cewa wannan yin haka maslaha ce, yin haka maslaha ce, ya dawo da Ka'aba a bisa harsashin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya ɗora ta a kai, wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaid min albayt wa Isma'il. To amma wannan maslahar idan ya ce zai yi ta, to za ta ja wata kuma barna, za ta ja wata barna babba. Maslahar ya dawo da Ka'aba yadda take a zamanin Sayyidina Ibrahim, Amma wannan maslahar yinta kuma zai jawo wata barna, shine za a samu kuma masu raunin imani su riƙa shakkar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da addinin Annabi Ibrahim, tunda yana gaya musu cewa addinin da ya zo da shi shine millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim. To ya zai ce musu yana bin addinin Annabi Ibrahim amma kuma yana wasa da Ka'aba har yana rushe ta? Saboda haka sai a samu masu raunin imani wanda ta sa su yi ridda, sannan a bawa makiya ƙofa su kuma su yi ta sukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan. To kaga an samu wata barna mafi girma wacce ta fi waccan maslahar da ake hangowa. Annabi sai ya haƙura da wannan maslahar don gudun kada wannan barnar ta faru. Saboda haka shi munkari idan aka ga cewa inkarinsa zai jawo wata barna babba, to sai a haƙura da shi wannan munkarin dan a kauce ma wancan munkarin mafi girma da zai iya faruwa idan an taɓa shi. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama zamansa a Makka kafin ya yi hijira, bai taɓa cewa sahabbansa da suka yi imani da shi ba, imani kuma wanda yake da kakke, imanin da babu kokonto a cikinsa, bai taɓa kiran wasu daga cikinsu ba ya ce ku zama ‘yan ƙunar baƙin wake, kun ga gumaka nan fal a jikin Ka'aba, kowace ƙabila ta zo ta liƙa gunkinta a jikin Ka'aba, mu je da daddare duk mu faffasa su, mu kakkarya su, mu lalata su. Annabi bai taɓa umarni a yi haka ba, bai taɓa yi da kansa ba, bai kuma taɓa ziga wasu su je su yi wannan ba. Gashi kuma kullum yana wucewa yana ganin wannan gumaka a jikin Ka'aba, yana ma zuwa gurin yana ibada. Saboda me? Saboda a wannan lokacin ƙarfinsa bai kai yayi haka ba. Kuma inda zai yi haka, to babu shakka ya ɓaro wata babbar wato matsala, saboda duka Larabawa ba ma Qurayshawa kaɗai ba za su yi wuca a kansa. A wannan lokacin kuma za su yi ta azabtar da musulmi ne, ƙarshe ma su murƙushe da'awar tun bata je ko ina ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haƙura da wannan gumakan, aka ci gaba da zama da su a jikin Ka'aba, duk da ya san cewa wani abu ne da ake bautawa ba Allah ba. Haka nan Allah subhanahu wataala yana cewa la tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Kada ku zagi abubuwa, kada ku zagi waɗanda suke bautawa ba Allah ba, su kuma sai su zagi Allah bisa ta'addanci ba bisa ilimi ba. Allah subhanahu wata'ala ya hana muminai su zagi allolin da mushrikai suke bautawa, ko su yi musu zambo, ko su riƙa kushe su, ko su faɗi irin ƙasƙancin su, domin yin haka a bainar jama'a a tsakiyar tsaka da waɗannan da suke wannan ɓarnar suka yarda cewa waɗannan allolinsu ne suna girmama su, zai jawo wata ɓarna babba, zai jawo wata babban matsala, wanda shine su kuma mushrikai su ma za su ji kishin allolinsu, da ƙarshe su kuma su riƙa zagin Allah subhanahu wata'ala, suna gaya masa maganganun da bai dace ba, saboda zalunci, saboda jahilci. To gudun kada a samu ɓarna irin wannan, tare da cewa zagin gunki ba wani abu ba ne dan an zagi gunki, to amma in ya zanto zaginsa zai jawo kuma a riƙa zagin Allah a fili, babu shakka wannan barna ce babba, wanda wancan abu da za a yi ba za ka taɓa kwatanta shi da wannan barna da za ta faru ba. Dan ka zagi gunki, aka zagi Allah, wa aka fi wa barna? Kai aka fi wa barna, saboda kai ubangijinka na gaskiya ne. Shi ko wancan daman dutsen banza ne, shi da kansa wata rana zai ɗauke shi jefar ya sake wani. Kuma sannan za a yi ta yayata wani abu wanda bai dace a ce ina ta faruwa ba. To sai Allah ya hana wannan, ya toshe wannan abun, duk da yinsa ba komai ba ne, to amma yinsa ɗin zai jawo wata ɓarna kuma wacce take komai. Duk sanda wata ɓarna, duk sanda wani abu za a yi inkarinsa, inkarin nan nasa zai jawo kuma a rasa wani abu na wata maslaha babba da tafi wannan abin da kake umarni da shi ko kake inkarinsa, to babu shakka wannan inkarin da kake ko umarnin da kake ba daidai ba ne, ba bisa doron shari'a yake tafiya ba. Kamar musulmi ne da suke rayuwa a ƙarƙashin shugabancin wani wanda yake da ƙarfin iko, su kuma masu rauni, suna ɗan masallacinsu, suna sallarsu, suna ɗan darussansu, shi kuma yana ta barnarsa yadda ya ga dama, ya tara, a yi sharholiya, a yi shagiya, a yi kaɗe-kaɗe, a yi kaza, a yi kaza.
Su kuma a gefe ga can suna karatukan, suna abin nan, bai kula su ba, ba su kula shi ba. Sai wani ɗan zafin kai ya ce ba za mu ƙyale wannan mutumin ya ci gaba da abin da yake ba, dole ne mu je mu yi masa wa'azi. An san cewa kuma taɓo shi a taɓo tsuliyar dodo ne, saboda shi yake da ƙarfin iko a gurin. Ƙarshe suka je suka taɓo shi, ya zo ya rusa, ya rufe musu masallaci, ya rusa musu masallaci, ya hana su sallar, ya hana su karatu. Me aka yi kenan? Kaga garin su hana shi, shi ya hana su. Nasin kuma ya fi amfani. Nasin ya fi amfani, saboda haka dukkan wani inkari ga wani shugaba da zai hana, da zai kai ga a hana musulmi yin ibada, ko a hana su karantarwa, ko a jawo a kashe musulmi, to wannan inkarin haramun ne. A cikin wannan yanayin inkarin haramun ne. Amma mutum musulmi ne suke rayuwa a ƙasar da ba ta musulmi ba, ƙasar a bisa tsarin da take gudana a kansa na cewa a bawa kowa ‘yancin sai ya addininsa, sai ta ba su dama su ma su yi addininsu kamar yadda kowa yake addininsu. Su kuma ‘yan tsirari ne musulmi a ƙasar. Ƙasa ce wadda take ba ta musulmi ba, shugabancinta da komai yana hannun waɗanda ba musulmi ba, su kuma ‘yan kaɗan ne, wasu su ma da hijira suka yi, sai ‘yan gari, sai ‘yan kaɗan waɗanda suke ‘yan ƙasar. Gwamnatin ma ta ba su fili, ta ce ga fili don ku gina masallacinku, kamar yadda muka ba sauran masu addinai su gina guraren ibadarsu, kuma ga naku mun ba ku. Suka taimaka musu da kuɗi suka gina masallaci. Kawai sai wani ya shigo ƙasar ko wani ya tashi daga cikin ƙasar, sai ce ya kamata mu fara jihadi. Ya kamata, bai kamata mu zara ido ana hukuncin da ba na Allah ba a ƙasar nan. To kaga babu mara hankali irin wannan. Ya san cewa abin da yake ya dan fara samuwa na hasken musulunci yake so ya dagushi. A lokacin shi yake so ya dakushi. Wannan kissar Sheikh Abdul Aziz Al-Qari rahimahullahu ta'ala, shi ya taɓa ba mu labarin ta lokacin da ya je Philippines. Ya je ya samu musulmi a can, gashi an ba su kaza kaza, duk waɗannan abubuwan da na zana maka. Sai ya zama na wasu sun fara musu barbara a tashi a yi jihadi. Ya ce ku dai ba ku da hankali. Ku ba ku da hankali. Wannan gwamnatin a cikin ma wasu ƙasashen musulman ma za a yi muku wannan? Ai ba za a muku wannan gatan da suka yi muku ba. Su ba ku fili, ba ƙasar ku ba, ko ma ƙasar ku ce, ku ba ku ne majority ba. Ƙasar nan ta taso da cikin harkar addinin Kirista da addinin gargajiya. Su ba ku fili, su ba ku wuri, su ce ku yi ibada, har ma su taimaka muku da kuɗi ku gina masallaci, sai ku ce za ku ɗau makami ku je ku fara yaƙin yaƙarsu. Babu shakka hauka ya ƙare a nan. Kamar ka ce lokacin da su abin nan Ja'far ibn Abi Talib suka yi hijira zuwa Habasha, abin nan sarkin Habasha ya karɓe su, ya ba su kariya, a wannan lokacin su fara tunanin cewa su kai harhare. Saboda haka umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna dole ne sai an yi mura'ati, an lura da maslaha, an lura da mafsada, an lura da maslaha, an lura kuma da barna. Kada ya zanto umarni da wani abu zai jawo a rasa maslahar da tafi abin da kake umarni da shi, to bai halatta ba. Kada hani da wani abu ya jawo a samu barna da tafi wanda kake hanawa, bai halatta ba. Kada ƙoƙarin tabbatar da aiki da wata sunna da bata zama wajibi ba, yin ta sunna ko ma barin ta sunna, ka zo ka ce za ka aikata ta a wani wuri inda ba su san, ba su da ilimi, ba su san ma wani abu sunna ba. Yanzu ake ƙoƙarin nuna musu ma tauhidi ma su girgije su gane inda musulunci ya sa gaba. Ka zo ka ce za ka yi rigima akan wata sunna wacce bata zanto sananniya a gurinsu ba. A cikin littafin Al-Mi'yar al-Mu'rib na Abul Abbas al-Wansharisi yake ba da labari cewa akwai wani daga cikin mutanen Tunis da ya je wani ƙauye, ya shiga babban masallacin da khuffinsa, takalmin khuffinsa, da niyyar zai yi sallah da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana sallah da tafi ko abin nan khuffi ba, ya ma yi umarni da a yi sallah da takalmin khuffi ko takalma ma, matuƙar dai babu najasa a jiki.
Saboda haka sunna ce ta tabbatar da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah da takalmansa, yana yin sallah ba takalmi. Yusalli munta'ilan wa yusalli hafiyan. Duka biyun yana yi. Saboda haka shi wannan mutum sai je babban masallacin su, sai ya shiga da wannan takalmin huffin nasa. Saboda haka sai in ƙauyen nan suka ce, ya zaka shigo masallaci da takalmi? Ya ce to ya shiga wurin manyan sarakuna ma a haka, ba a yi masa komai ba. Nan da nan suka har haushi da duka sai da suka kashe shi. To me amfanin wannan? Ba da wani amfani. Kakan bar wata sunnar idan ta zanto za ta kawo rarrabuwar kai, ka haƙura da ita idan ka zanto za ka kakan bar wani abin da ko da a ce ba daidai ba ne, amma idan ka ga hana shi zai iya bayuwa zuwa ga wata fitina mafi girma da tafi wannan, ko akwai wani munkari wanda ya fi wannan girman, wanda ya fi wannan girma baka iya hana shi ba, ka zo ka ce za ka hana ɗan ƙanƙanin, wanda kuma hana ƙanƙanin ma ba hannuwa zai ba, ƙarshe za ka zo ka samu matsala babba. Imam Ahmad yana daga cikin mazhabarsa bai yadda da zakhrafatul masahib ba. Ƙur'anai a yi musu kwalliya, a yi musu ado, a yi musu abin nan. Sai ake gaya masa sarki wani aka faɗa masa wani daga cikin manyan sarakunan ƙasar cewa ya yi mushaf amma duk an sa masa gwalagwalai a ciki, irin ya yi masa wa'azi. Sai ya ce ai wannan ya fi alkhairi akan inda suke zuwa suna kashe kuɗin, ya kashe wa mawaƙa, ya kashe wa ‘yan masu rawa, ya kashe su a wajen bukukuwa, ce wannan ya fi sauƙi akan wancan. Kaga duk da mazhabarsa wato yana karhanta wannan, amma yana ga wannan munkari ne akalla akan in aka bar shi kuɗin zai je amfani da shi ne akan inda yafi wannan muni. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar yadda ke cikin Kitabul Istiqama, juz'i na 2 shafi 165, yake cewa ولهذا كنت آمر أصحابنا ألا يمنعوا الخمر عن أعداء المسلمين من التتار والكرج ونحوهم. A dalilin wannan ƙa'idar ne na cewa dukkan hani, wato hana mummunan da zai iya haifar da mummunan da ya fi shi girma ba daidai ba ne. Ya ce saboda wannan ne nake umartar almajiranmu da su daina hana maƙiya musulmi, maƙiya musulunci tatar da nasara, su daina hana su shan giya. In sun gansu sun zauna suna shaye-shayen giya su, kasu ce za su hana su. Tatar a wannan lokacin musulmi ne, in ka ce waɗancan nasara ne watakila su ba su ɗauki giyar komai ba, to tatar suna da'awar musulunci amma kuma musulunci su bai hana su shan giya ba. Saboda haka sai ya ce wa almajiransa kada ku riƙa hana su. Ya ce wa aqulu, nake gaya musu, idza sharibu lam yasuddahum zalika an dhikrillahi wa anis salah bal an al-kufri wal fasadi fil ard. In sun sha giyar su ba hana su ambatan Allah da sallah take yi ba, dan da daman ba sa ambatan Allah ba sa sallah. Kaga saboda haka giya an ce kada a sha ta domin shanta zai hana ambatan Allah da sallah. To su daman ba sa ambatan Allah ba sa sallah. Abinda zai hana su shine zai hana su kafirci da barna a bayan ƙasa. In suka sha giyar to ba za su samu fita su je su yi barna ba ko kuma su yi ta wasu abubuwa na kafirci. Sannan ya ce thumma innahu yuqi'u bainahum al'adawata wal baghdha. Sannan in suka sha giyar a junansu za su yi ta faɗa, suna ta rage wa kansu yawa. Wanda wannan kuma wa zalika maslahatun lil muslimin, wanda kuma maslaha ce ga musulmi. Daman makiya ne suna kawo farmaki, su kawo hare-hare, su kakkashe musulmi na kashewa, su kwashi dukiyarsu. To amma suka koma gefe suna shaye-shayen giyarsu, in suka bugu da giya ko dai su yi ta bacci, babu magana su shigo gari su yi wa mutane fashi su kashe mutane, ko kuma a junansu su yi ta kashe-kashen junansu, kaga ana rage mugun iri. Yace to duk wannan maslaha ce ga musulmi. Fasahuhum sharrun min sukrihim, su wartsake yafi sharri akan suna maye. In suka wartsake zai zama sharri ne ga musulmi. Fala khaira fi i'anatihim ala sahwi, ya ce to haka babu alheri ku taimaka musu su wartsake. Yayin da ku je kuka yi wa'azi suka daina shan giya za su dawo garau, Daga za sun ji ƙarfi a tare da su, to za su shigo gari kuma su yi ɓarna. Yace bal qad yustahabbu aw yajibu daf'u sharri ha'ula'i bima yumkinu min sukrin wa ghairihi. Yace kai wajibi ne ko mustahabbi ko ma wajibi a kaɗe sharrin waɗannan da duk hanyar da za ta samu, ko da kuwa ta hanyar a ba su su sha su bugu don a samu sauƙin sharrinsu. To kaga nan hana mummunan abu ne, amma in aka hana shi, aka hana wannan munkarin, to za a samu kuma wani munkarin da yafi wannan. Shan giyar nan zai taƙaita a kansu ne su kaɗai. Amma in suka wartsake, aka hana su suka wartsake, to za su shigo kuma su yi barnar da tafi shan giyar da suka yi. Shi yasa a wani gurin yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa mujallad na 28 yake cewa fa haythu kanat mafsadatu al-amri wan nahyi a'zamu min maslahatihi lam yakun mimma amara Allah bihi. Duk inda ka samu barna da umarni zai kawo ko hani zai jawo tafi maslahar da za a samu a ƙarƙashin umarnin ko hanin, to wannan umarnin da hanin baya daga cikin abin da Allah ya umarni da shi. Domin Allah yana yin umarni da abin da yake alkhairi ne, da abin da yake adalci ne, da abin da yake rahama ce, da abin da yake maslaha ce. Allah baya umarni da abin da yake sharri ne, da abin da yake zalunci ne, da abin da yake barna ne. Allah baya son barna, don haka baya umarni da barna. Haka nan Ibn Taymiyyah a cikin Al-Fatawa mujalladi na 28 yake cewa umarni da hani ko da ya ƙunshi samar da wata maslaha ko kawar da wata barna, to a duba abin da yake kishiyantarsa. Idan ya zanto zai jawo a rasa wasu maslahohi ko a samar da wata barna mai yawa, to wannan umarnin ba a yarda da shi ba, ba a yi umarni da shi ba. A yin wannan umarnin ma ko yin wannan hanin ma haramun ne. Yace lam yakun ma'muran bihi bal yakunu muharraman iz kanat mafsadatuhu akthara min maslahatihi, tunda barnar da zai haifar tafi maslahar da za a samu a ƙarƙashin wannan. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin littafin sa I'lamul Muwaqqi'in mujalladi na 4 shafi 338 har zuwa 340 yayi doguwar magana akan wannan, inda yake cewa Allah subhanahu wataala, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta wa al'ummarsa, Annabi ya shar'anta wa al'ummarsa, ya wajabta musu su hana mummunan abu. Dan an hana mummunan abu a samu abin da Allah subhanahu wataala yake so da manzansa. To ya ce amma idan hana wannan mummunan abin zai jawo abin da ya fi shi muni, ya ce kal inkari alal muluki wal wulati bil khuruj alaihim, kamar shugabanni da za a zo yi wa inkari akan abin da suke yi na zalunci ko na rashin gaskiya ko na baɗala, amma ta hanyar a ɗau makami a ce za a kawar da su, a ce za a ɗau makami a yaƙe su. Ya ce fa innahu asasu kulli sharrin wa fitnatin ila akhir ad-dahr. Ya ce to irin wannan inkarin shine asasin dukkan wani sharri, shine tushen dukkan wata fitina har zuwa tashin alkiyama. Yace wa qad ista'zana as-sahabatu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi qital al-umara alladhina yu'akhkhiruna as-salata an waqtiha. Sahabbai sun nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam da su fito su yaƙi shugabannin da suke jinkirta sallah. Mun san a lokacin daular Banu Umayya an samu ana jinkirta sallah, shugaba da yake wanci a lokacin shugabanni su ne limaman, umara din su ne a'imma din, saboda ba za su fito su yi mutane sallah akan lokaci ba, sai lokaci ya zo ƙarshe ya kusa fita, sannan sai su zo su yi ta. To shine sai sahabbai da Annabi ya ba su labarin cewa za a samu irin waɗannan shugabanni, sai suke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke neman izinin sa, afala nuqatiluhum, ba za mu fito mu yaƙe su ba? Qala, Annabi ce la, a'a, ma aqamus salata, matuƙar za su tsayar da sallah da ku, matuƙar ba su hana ayi sallar ba, za su yi sallar kuma za a yi da su. Wa qala, sai ya ce man ra'a min amirihi ma yakrahu, wanda duk ya ga shugabansa yana abin da baya so, falyasbir, to yayi haƙuri, wala yanzi'anna yadan min ta'a, kada ya cire hannunsa daga yi masa da'a cikin abin da bai saba wa Allah ba. Ibn al-Qayyim ya ce wa man ta'ammala ma jara 'ala al-islam, wanda duk ya sa ido yayi lura, ya lura abin nan karatu ta nutsu akan abin da ya faru a musulunci na manya-manyan fitinu da fitintunu da ƙanana, Ra'aha min ida'ati hadha al-asl, zai ga abin da ya jawo ta rashin aiki da wannan ka'idar. A tunkari wani abin na hana mummuna a yanayin da ba a da ikon yin wannan, ƙarshe kuma ya haddasa wata barna, barnar da tafi mummunan da ake ƙoƙarin hanawa. Yace fatuliba, ya ce wa adamu sabri ala munkar, an ga munkarin da aka kasa haƙuri a kansa, fatuliba izalatu, aka nemi sai an kawar da wannan munkarin, fatawallada minhu ma huwa akbaru minhu, sai ya zanto ya haifar da abin da yafi wannan munkarin da aka gani ake so a kawar, sai ya haifar da wanda ya fi shi barna. Faqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Ibn al-Qayyim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yara bi Makkata akbar al-munkarati, lokacin da yake Makka yana ga manya-manyan abubuwan ki, wala yastati'u taghyira, amma ba zai iya canza su ba. Bal lamma fataha Allahu Makka, ba ma wannan ba, har bayan da lokacin da Allah ya bashi fathu Makka, ya ci Makka da yaƙi, wasarar darar islamin, Makka ta zama ƙasar musulmi 100%, azama ala taghyir albayt wa raddihi ala qawaid Ibrahim, yayi tunanin bari ya canza ginin ɗakin Ka'aba ya mai da shi bisa harsashin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina shi akai, wa mana'ahu min zalika ma'a qudratihi alayhi khashyatu wuqu'i ma huwa a'zamu minhu. Amma tsoron kada ya je, duk da yana iyawa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya cewa sahabbai su baje Ka'aba, za su kuma yi, ba kuma wanda ya sai wani abu. To amma abin da zai iya faruwa na barna a dalilin wannan zai zo ya fi girman abin da shi ya hango na maslaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasa wannan. Yace min adam ihtimali Quraish lidhalika, saboda Quraisha ba za su jure wannan ba, li qurbi ahdihim bil islam, dan ba su daɗe da shiga musuluncin ba, wa kaunihim hadithi ahdin bi kufrin, ba kuma su daɗe da barin kafirci ba. ولهذا لم يأذن في الإنكار على الأمراء باليد, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba yin izini da cewa a ɗauko makami ko a ɗauko wani abun fito na fito a ce za a tunkari shugabanni da shi ba. Lima yatarattabu alaihi min wuqu'i ma huwa a'zam minhu, saboda duk sanda aka samu wannan to sai an samu barnar da tafi abin da ake ƙoƙarin a kawar, sai an dawo ana ina ma da, ina ma da. Ka duba abin da yanzu yake faruwa a ƙasashen Syria, a ƙasar Sudan, a ƙasar Yaman. Duk ƙoƙarin a canza gwamnatin da take kai ne a kawo gwamnatin da ake zaton tafi dama, sai gashi an shiga wani bala'in da ake tunanin da za a samu kusan 1/10 na waccan gwamnatin ma da za a yi na'am da ita. To shi yasa sai Ibn al-Qayyim yake cewa don haka inkarin munkar matakai matakai ne. Mataki na farko, an yazula wa yakhlufahu didduhu, ka kawar da barna, gyara ya zo. Mataki na biyu, ka rage barna ko da ba kawar da ita gaba ɗaya ba. Mataki na uku, ka kawar da barna wata irin ta ta dawo gurbinta, ka kawar da ita amma wata daidai da ita sai ta dawo gurbin. Mataki na huɗu shine ka kawar da ita wani abin da ya fi ta sharri ya mai gurbinta. Waɗansu su ne matakai guda huɗu. Ka kawar da ita alheri ya mai gurbinta, ko ka kawar da wani ɓangare nata ko da ba kawar da ita duka ba, ko ka kawar da ita wata irinta kwatankwacinta ta maye gurbinta, ko kuma ka kawar da ita wacce ta fi ta sharri ta maye gurbinta. Ya ce to matakin farko da na biyu su ne shari'a ta tabbatar da su. Matakin farko irin ka kawar da barna alheri ya maye gurbinta, ko ka kawar da wani ɓangare nata ko da baka iya kawar da ita duka ba. Wannan duk shari'a ta zo da wannan. Mataki na uku ya ce wani ijtihadi ne. Wannan mutum shi zai duba ya ga me yafi, waccan din ko wannan din, wacce shi tafi sauƙi kawai. Amma ya ce mataki na huɗu wannan haramun ne. Yace warabi'atu muharrama, mataki na huɗu wannan haramun ne. Ka kawar da wata barna amma wacce ta fita ta mai gurbinta. Shi ne ya misali ya ce kaga wasu fitsararru lalatattu suna wasan karta. Yace kana inkaruka alaihim min adam alfiqh, suna wasan karta, kaje ka hana su wannan wasan kartar, to za su ci kuma su shiga wani fajirci da fasikanci ne. To gara ka ƙyale su yi kartar su, gabar su su yi kartar su, in dai ba za ka ɗauke su daga wannan kartar ba, ka kai su gurin da za a koya musu sana'a, ka raba su da kartar amma ka kama musu, sama musu gurin da su koyi sana'a, Ko kuma gurin da za su samu tarbiyya. Ki to kaga ka kawar da barna, ka kawo alheri a makofinta. Amma ka hana su wannan karta, sai su kuma je su kama shaye-shaye. To gara su yi karta ai da su yi shaye-shaye. Yace wa idza ra'aita al-fusaqa qad ijtama'u ala lahwin wa la'ibin aw sama'i buka'in wa tasdiya, fa in naqaltahum anhu ila ta'ati Allah fa huwa al-murad. Kaga wasu yara sun haɗu ana ta casuwa, ana ta cashewa, ana ta kaɗe kaɗe, ana rereye. In zaka iya raba su da wannan kaɗe kaɗen da rerayen da casun, ka kai su gurin da za su bauta wa Allah, wannan shi ake buƙata. Yace wa illa, in ba za ka iya ba, kana tarkuhum ala zalika khairan min an tufarrigahum lima huwa a'zam min zalika. Ka bar su su yi ta cashiyar su a kan wanda suke yafi alheri da ka zo ka kore su shiga gari suna mutane sata, suna ƙwace musu wayoyi. Haka nan yake cewa fakana ma hum fihi shaghilan lahum an dhalika, wa kama idza kana ar-rajulu mushtagilan bi kutubil majun wa nahwiha. Mutum ne kaga da tattafan irin karatun soyayya, waye waye, Nobel, su kaɗai kulle yake karantawa, ba shi da karanta littattafai na kirki. Sai kaga sai ka raba shi da wannan, kana raba shi da wannan kuma sai je ta so littattafan koyon tsafi da duba da waye. Kaga da ka bar shi ya ci gaba da karatun wancan karatun. To shine Ibn al-Qayyim sai yake cewa wannan babin yana da faɗi ƙwarai da gaske. Sai ya kawo maganar da ya ce ya ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana cewa marartu ana wa ba'd ashabi fi zaman at-tatari bi qaumin minhum yashrabuna al-khamr. Maganar da muka karanta a cikin littafin sa al-Istiqama dazu. Ibn al-Qayyim ya ce ya ji shi wata rana yana faɗa musu cewa shi da wasu daga cikin almajiransa sun wuce ta gaban Tatar suna shan giya. Fa ankara alaihim man kana ma'i, sai wasu daga cikin waɗanda suke tare da Ibn Taymiyyah sai suka shiga yi musu inkari, suka shiga yi musu wa'azi su daina shan giya. Fa ankartu alaihi, sai nace kai bai kamata kai musu wa'azi ba, ƙyale su. Wa qultu lahu inna ma harrama Allahu al-khamra li'annaha tasuddu an dhikrillahi wa anis salah. Allah ya haramta giya ne saboda tana hana ambatan Allah, tana hana mutum sallah. Wa ha'ula'i, amma su waɗannan ba ambatan Allah suke yi ba daman, ba kuma sallah suke yi ba. Yasudduhumul khamru an qatlin nufus, in sun sha giyar, giyar tana hana su shiga gari su kashe mutane. Wa sabi zurriya, ko su riƙa kama mata da yara. Wa akhdhil amwali, ko su riƙa yi mutane kwacen dukiya. Fada'ahum, dan haka ƙyale su. Kaga wannan shine fiqhu. Saboda haka dukkan wani wanda zai yi umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna, wajibi ya zanto yana da ilimi, ya zamanto da ilimi yake yi da basira, ba ragabza kawai zai riƙa yi da bankaura ba. Allah subhanahu wataala ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Kace wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Kira zuwa ga Allah shine umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, amma ala basiratin, a bisa ilimi, a bisa ilimi, ba bisa jahilci ba, ba bisa wauta ba, ba bisa rashin hankali ba, ala basiratin. Dan haka duk wani dan hisba dole ya san, ya samu ilimin abin da zai yi umarni da shi da abin da zai hana, ya zanto yana da ilimin wannan. Kada yayi abin da zai kawo barnar da tafi abin da yake ƙoƙarin kawarwa, kada kuma yayi umarnin da zai hana samun maslaha da tafi abin da yake umarni da shi. Umar dan Abdul Aziz, kamar yadda ke cikin kitabun Zuhud na Imam Ahmad, yana cewa man amila ala ghairi ilmin kana ma yusiru akthar mimma yuslih. Wanda duk zai yi aiki ba da ilimi ba, barnar da zai yi tafi gyaran da zai yi. Barnar da zai yi tafi gyaran da zai yi. Haka nan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa, yana faɗa sharuɗan ɗan hisba, yake cewa wala yakunu amaluhu salihan in lam yakun bi ilmin wa fiqhin. Aikin sa ba zai zama na ƙwarai ba in dai ba da ilimi zai yi aiki ba. Domin ilimi, domin aiki in ya zanto babu ilimi, to zai zanto aiki ne na jahilci da wauta, kuma zai zanto aiki ne na bin san zuciya kawai. Wannan shine bambanci tsakanin ahlul jahiliyyati wa ahlul islam. Yace fala budda min al-ilmi bil ma'ruf wal munkari wat tamyiz bainahuma. Dole ka san menene al ma'ruf, ka san menene munkar, menene shari'a ta ce tana so, menene shari'a ta ce ba ta so, ka iya bambancewa tsakaninsu.
Wala budda min al-ilmi bi halil ma'muri wa halil manhi, kuma dole ka san yanayin abin da zaka yi umarni da shi da abin da zaka hana. Ya zama yana da iko wajen abin da zai yi na kawo gyara. Allah baya dorawa wani rai abin da ba zai iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka mutum wanda yake umarni da kyakkyawan abu ya hana mummuna ko yake aikin hisba, to yana yin abin da zai iya ne. Abin da duk ya fita daga ikonsa to ba a ɗora masa shi ba daman can. Allah subhanahu wata'ala ya ce fattaqullaha mastata'tum. Idan ya zanto ba zai iya hana manya barna ba, amma zai iya hana ƙanana, ba zai iya hana shugabanni ba, amma zai iya hana talakawa, to sai ya hana talakawan su, ya bar shugabannin su je su karata, dan wannan shine abin da zai iya. Allah ya fattaqullaha mastata'tum. Idan ka ga barna guda biyu, ɗaya babba ɗaya ƙarama, ba za ka iya canza babbar ba, amma kana da ikon ka iya canza ƙaramar, to ba za ka ƙyale ƙaramar ba saboda ba za ka canza babba ba, sai ka canza ƙaramar, shikenan a wuce gun. Abu Dawud as-Sijistani a cikin masail ɗin da yawa Imam Ahmad, antam ya isa Musa yana ɗaga mun hannu, ina ta ƙoƙarin in kai aya. Abu Dawud yana cewa an tambayi Imam Ahmad game da mutumin da yake da makoci, makocin nan nashi yana aikata mummunan abu, ba zai iya hana shi ba saboda yana da ƙarfi mutumin, yana da kuma wani makocin har ila yau, shi kuma mai rauni ne, shi ma yana mummunan abu. Ya ya kamata ya yi? Zai hana mai raunin tunda yana da ikon hana shi? Imam Ahmad ya ce na'am, yunkiru ala alladhi yaqwa an yunkiru alai, ya hana wanda yake da ikon ya hana. Dan zaka ji wace shuba ce, ai ga suwa da suwa da suwa da sun yi kaza sun yi kaza, kun kasa hana su, sai mu ƴan talakawa, ku ne kuka samu gatan. Saboda gata aka yi muku, aka raba ku da barnar da za ta kai ku wutar jahannama. Saboda haka al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar yana faɗuwa da kan mutum in ya zanto yana jin tsoron yin umarnin ko hanin zai jefa shi cikin wata fitina da tafi ƙarfin sa. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Ibn Majah da Musnad al-Humaydi da Sahih Ibn Hibban. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri yake cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yas'alu al-'abda yawm al-qiyamah. Allah zai tambayi bawa ranar gobe kiyama, hatta ya kula cikin tambayoyin da zai yi masa har ya ce da shi ma mana'aka idh ra'aita al-munkara an tunkirahu, me ya hana ka rana kaza da kaga ana yin abu ba daidai ba baka yi magana ba, me ya hana ka hana wannan abin da ake ba daidai ba? Sai Annabi ya ce fa idza laqana Allahu 'abdan hujjatahu, don Allah ya so bawa laƙana wa bawa hujja da zai kare kansa a gaban Allah da ita a wannan lokaci, sai ce ya rabbi rajautuka wa fariqtu minan nasi, ce ya Ubangiji na yi fatan samun afuwarka amma na ji tsoron mutane. Kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan hujja ce da Allah zai bawa bawa da mun kare kansa a gaban Allah. Ya ji tsoron fitinar da mutane za su jefa shi a cikin ta tana da girma, amma yayi fatan Ubangiji zai masa rangwame dan bai iya hana abin da ya iya hanawa ba. Saboda haka in abu ba zai iya ba za ka iya ba, to sai ka bar shi, matuƙar ka san zai kawo maka fitina, amma kuma ka ƙi abin da zuciyarka. Wannan baya faɗuwa daga kan bawa. Kin munkari da zuciya wannan baya faɗuwa, in ya faɗi ya zanto ba mutum ba daidai yake ba. Akwai abin da ya kamata mu ƙara akan wannan gaba saboda muhimmancin ta, amma saboda lokaci dole mu gintse maganar anan. Wataƙila a karatu na gaba in ban manta ba sai mu dora a kai. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda na yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.